Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa, muna muku kowa da kowa fatan alkhairi, muna muku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A yadda kamar dai yadda aka sani, yadda aka saba a duk kullum, duk bayan ɗan lokaci insha Allah mukan yi ƙoƙari domin fitowa da ainihin wani sirri muhimmi. To insha Allahu yau sirrin da muke ɗauke da shi sirri ne na istikhara. Sirri ne na istikhara. Mafi yawanci daga cikin 'yan uwanmu almajirai wasu ana hudda amma suna magana akan istihara ba su da ita. Wani kuma a'a, shi bai ma san ana yin istihara ba, a ba Allah zaɓi. To insha Allahu ga kaɗan daga cikin istihara insha Allahu. Ta kasantuwa cewa a wannan gida idan muka ɗauki nukuɗa guda, za mu ga nukuɗa idan muka ce ita za mu rinƙa badawa, to sai ka ga abubuwan an gaji ba a gama kallo ba. Shi ya sanya muka dakata da sirrin li'ilafi. To insha Allahu yanzu wannan istihara ita ma za ta ɗan rinƙa zuwa akai akai insha Allahu, kamar yadda aka gani insha Allah. A wannan sirrin istihara, wanda duk yake so ya faɗa a cikin wani al'amari, kasuwanci ko sana'a ko neman aure da sauransu dai, a waɗanda duk abin da za a yi ana so a ba Allah zaɓi, to insha Allahu sai a yi wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Ana ainihin yin nafila raka'a huɗu, a raka'a biyu ana karanta Fatiha ɗaya, Qul ya ayyuhal kafiruna guda, a Fatiha ɗaya, raka'a ta biyu Fatiha ɗaya, Qul huwallahu ahad guda. To insha Allah haka za a yi raka'a huɗu insha Allah, biyu a sallame, biyu a sallame. To insha Allah sai a ci gaba da karanta wannan addu'a insha Allah kamar tsawon sau 100, sau ainihin 313, sai a kwanta bacci insha Allah. Allah zai ba da zaɓi ko kuma ya yi maka ishara a cikin bacci insha Allah. Ana karanta wannan addu'a: Allahumma khirli waqturli, ya Allahumma khirli waqturli, Allahumma khirli waqturli, Allahumma khirli waqturli, Allahumma khirli waqturli. Insha Allahu shine ake karantawa kamar yadda aka ji mun faɗi adadin ƙafa ainihin 100 zuwa 313 zuwa ƙafa 1111, duk yanda mutum ke iya insha Allahu. Amma sai da daddare in za ka kwanta, kana gama kai wannan addu'a adadin, to ka kwanta insha Allahu Allah zai bayyana maka gaskiya al'amari ko ya sanya ma ƙiyayya abin ka bashi. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.